Ɗaruruwan magoya bayan jam'iyyar adawa ta PDP a nan jihar Kebbi suka canza sheƙa zuwa ga jam'iyya mai mulki ta APC, kuma sun ka kawo wa mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ziyarar nuna hakan ranar Talata 27 ga watan 1 shekara ta 2026 a fadar gwamnatin jihar Kebbi da ke nan cikin garin birnin Kebbi. Da yake lale marhaban ga jagoran tafiyar da ɗimbin magoya bayansa, Alhaji Lawali Ɗakin Gari, Gwamna Nasir Idris ya yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna muna wannan ranar da Alhaji Lawali Ɗakin Gari ya dawo jam'iyyar APC tare da ɗaruruwan magoya bayansa a duk faɗin jihar nan. Gwamna Nasir Idris ya ci gaba da cewa.
Alhaji Lawali Ɗakin Gari ba baƙo ne ba a siyasar jihar Kebbi. Na yi farin cikin da shike ko da kana wancan ɓangare inda aka fito, idanunka na nan ga gwamnati ga tamu ta APC, ga irin ayyuka da adalcin da ake wa mutane al'ummar jihar Kebbi. Kuma kowa ya sani inda aka fito lokacin gwamnati jagoran mu Alhaji Sa'idu Usman Nasamu Ɗakin Gari, bakin gwargwado ka yi ma mutanen ka adalci, an yi ma mutanen Kebbi adalci. To shi yasa mutanen ka ba su rabu da kai ba, sun ka riƙe da daɗi da rashin daɗi sun ka riƙe. To yau Allah ya gwada muna mun game, mun zama abu guda, tsinciya maɗaurin ki ɗaya. Kuma kamar yadda ka ce, sani na da kai, kana zaton zan yi wa mutanen nan adalci, kuma in Allah da za mu yi musu adalci. Ba za a yi ƙasa a gwiwa ba, za mu yi aiki tare kamar yadda ka sani. Muna aiki kafaɗa da kafaɗa tsakaninmu da babanka Alhaji Sa'idu Usman Nasamu Ɗaki. Saboda haka tun da ya yi kira ka amsa da kai da al'ummarka, mu kuma mun anshe 100 bisa 100. Kuma kamar yadda aka sani, ayyuka na alheri wanda wannan gwamnati ka yi ba za ta fasa ba. Allah da za mu ci gaba da yi ma mutane ayyuka na alheri, kuma za mu taimaki al'umma in Allah ya yarda.
A nasa jawabin a madadin magoya bayansa, Alhaji Lawali Ɗakin Gari ya shaidawa mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, cewar ya dawo jam'iyyar APC ne tare da ɗimbin magoya bayansa a bisa la'akari da mulkin adalci da ci gaban jihar Kebbi da jihar Kebbi ta samu a ƙarƙashin jagorancin gwamna Nasir Idris Kauran Gwandu. Alhaji Lawali Ɗakin Gari ya ci gaba da cewa.
Ni Alhaji Lawali Ɗakin Gari, babban dalilin da yasa na yanke shawara na shigo jam'iyyar APC da ni da dukkan magoya bayana, mai girma gwamna, duk wanda ka gani nan asalinsa mutane ne masu goyon bayan tsohon gwamna Alhaji Sa'idu Usman Nasamu. Ni a zamana wakili na yi da turiya ta rubutu na yi stabilizing ɗin waɗannan mutane, na tare su na ta inda buƙata ta take. Kuma Allah da iko ne yanzu shi tsohon gwamna ya kira ni ɗaya, ya kira ni biyu, ya kira ni uku, na ce to ba za a koma kira na huɗu ba. Don haka na gayyaci mutane na bisa wakilci mun zo mun same shi, mun ba shi haƙuri kuma mun ba shi tabbaci bisa buƙatar da ya nema za mu yi. Kuma za mu shigo jam'iyyar APC ba tare da wani sharaɗi ba. Kuma muna da tabbaci mai girma gwamna yadda yake adili, mutumin kirki, mutumin al'umma, zai riƙa mu hannu bibbiyu bisa amana kamar yadda muka shigo tsakaninmu da Allah. Al'ada ta ko sani ya yi hulɗa da ni a jihar ga zan iya ba da shaida kaina. Babu yaudara cikin al'amari na, babu ƙarya. Don haka mai girma gwamna, waɗannan jama'a da ka gani gabanka, kowace local government akwai wakilci.
Duk ƙananan hukumomi babu inda babu wakilci na. Don haka, mai girma gwamna, muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma jam'iyyar APC, kamar yadda ciyama ya faɗa, jam'iyya ta ce na yi ta, daga cikinta na fice zuwa wata jam'iyya. Kuma Allah da iko ne, yanzu lokaci ya yi da muka ga ya dace mu dawo don mu ba da goyon baya don a samu haɗin kai, jiha ta ci gaba. Mai girma gwamna, wannan mutanen da muka tare da su, akwai mutanen ADC na various ƙananan hukumomi, akwai mutanen PDP waɗanda daga 99 suke PDP up to date, amma dalilin wannan tamu sun bar jam'iyyar PDP sun biyo mu saboda hulɗa da tsakanin mu da ita wadda muka yi can baya. Akwai hulɗa mai kyau tsakanin mu, dalilin haka sun amince sun biyo mu. Akwai saura waɗanda ya zan ba mu samu contacting ɗinsu ba saboda short notice. Don haka daga baya za mu bi su in Allah ya so ya yarda. Dukkan wanda adda alaka da ni ko da tsohon gwamna wanda bai ji labarin dawo mu cikin APC yanzu nan, wanda muka tare can baya, ina baka tabbaci zai dawo, za a yi ta nan da shi. Da ƙarshe ina godiya ƙwarai da gaske. APC, APC, Najeriya, Najeriya, jihar Kebbi, jihar Kebbi.
Ƙarshen rahoton kenan daga fadar gwamnatin jihar Kebbi, Shatima Aliyu Haliru, Ƙauran Gwandu Television.